Da Allah mu haɗa kanmu, da wanda yake ganin halaccin maulidin da ma saɓanin haka, duk mu haɗu, dukan mu al'ummar Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ga duk masu taron maulidi, su duba Allah, su dubi manzon Allah. Duk abin da ya saba shari'ar manzon Allah kar a yi a ciki. Babu hujjar mutumin da zai yi taro ya kar, babu hujja ga wanda zai ga kayi taro, ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisan manzon Allah, ka kawo siratu Rasulullah, ina nufin la tarihin manzon Allah, ka kawo a tarihin sahabbansa, ka faɗi irin girman su da irin karsashi da irin gudunmuwa da suka ba manzon Allah, da irin kwaɗaitarwa kan ilimi, ilimi, ilimi da aiki da shi, da wayar da kan ɗalibai matasa a tashi a ilimin both wings, abu Qur'an, abu ilimin addini, abu ilimin boko. Mu tashi mu raya kanmu, mu sutartar da kanmu, mu kyala duk abin da bai kamata ba. Idan da haka za mu yi ta yi, wala Allah mai kyamar zai gane akwai alkhairi a ciki. Amma ba yadda za a fito maulidi a fito da wasu abubuwa wanda kiɗe-kiɗe da rawa-rawan mata da wani abin da bai kamata ba, dole ma wanda yake ciki din sai ga wannan abin bai kamata ba. Da Allah mu gyara, kada mu saba shari'ar manzon Allah, kada mu yi abin da bai dace da addinin Annabi ba, kada mu zagi wani dan bambancin aƙida, kar mu aibata wani saboda bai yi irin namu ba. A'a, a'a, duk abin da yake da hujja Qur'anan wa hadisan, alhamdulillah. Shi kuma taron tunda an ce Annabi, to ya tsaya akan doran shari'ar manzon Allah dan kar ya saba. Wannan shine sako na ga ƴan uwa musulmi ga baki ɗaya. Muna fatan kowa ya samu ya faɗi manzon Allah a masallacinsa, ba lallai sai an ce yayi taron lasfika ba. A gida ma tare yara akwai walima, mun samu babban maceci, babban mai gida. A masallatan Juma'a farfaɗi darajar Annabi, ko mutum ya ji ce sallallahu alaihi wasallam, ka samu wannan, ka shiga man dalla alal khairi ka fa'ilihi.